Gaskiya mutanen nan ba su da sanin ya kamata, mafi yawansu. Ga Kirista Arewa sai ga yazo yana surutu. Kama mata da aka yi saboda Sahara Reporters tana so ta haɗa faɗan addini. Ta zo tana maganar cewa an kama mata 18. Amma ba ta faɗi su na matan 18 a wani addini suke ba. Sai ta faɗi cewa da Kiristoci guda uku. Kiristoci kun zo kuna ta surutu, kuna ta haushi. Wai kun ce wa shari'a law na musulmai ne kadai, me yasa aka kama Kirista? Kuna so ku gaya mana zina dama yana cikin addinin Kirista? Kiristanci dama zinace zinace ake koyarwa. To in dai har baya ciki, abu ne laifi ne ko mutum ya yi zina a Christianity. To ya kamata ku gode wa Hizba da ta kama su, za ta hukunta su don su daina yin zina. Ai ba kashe su za a yi ba. Wata ana so a ladabtar da su. To me yasa kuke? Saboda kun tsana musulunci. Hatta addinin naku ba ku je kun karanta kun san dokokin da yake ciki ba. Ku fito ku ga duniya cewa halal ne mutum ya fito ya yi zina. Ku gaya wa duniya wannan. Saboda sharri sai aka faɗa addinin uku sauran, saboda idan ya faɗi cewa sauran musulmai 18 ɗin, wanda aka kama mata 18 musulmai ne, to hankali zai bayu ga cewa doka ce da wanda bata ba kowa ba. Amma sai aka ki faɗan addini 18, sai aka faɗi cewa including three Christians. Saboda sharri su kuma suka zo suna ta hayaniya, saboda su duk wani Kirista in zai magana sai ya aje kwakwalwan shi da tunaninsa a gefe ta magana, sai ya gama sai ya dawo da ƙwaƙwalwa, saboda yana magana ne ba tunani. Ku zama masu adalci, mafi yawancin ku ba ku da adalci. Yanzu wani pastor nan, bishop ne ya zo ya saka a shafinsa yana criticizing, yana zagin musulma don ta saka niƙabi. Yana so ya gaya mana yawo tsirara shine title, symbol ɗin addinin Christianity. Bayan yanzu hoton Maryam da suke zana za ka gan shi dawa, za a ganta da lullubi. Waye yake koyi da Maryam akan wannan? Da yawa mun suna tafiya coci ne tsirara, sun fi so su dinga ganin mata haka. Kiristoci nawa aka kama, fastoci nawa aka kama suna zina da mata a coci? Duk ba wannan shine hanyar da suka buɗe wa kansu ba. Mata suna zuwa coci tsirara, ba dole hakan ta dinga faruwa ba. Ka gaya min addinin ka ya yarda da mace ta fita tsirara ba ta rufe jikinta ba? Tell me why, tell me the reason, give me evidence. You don't have any evidence to defend yourself. You don't have any evidence to defend yourself. So saboda haka kaga a nan wajen yanzu shi kuma wancan surutu yake, shi wannan mai bidiyon shi surutu yake yana cewa yanzu ka kalli yarinya da ciki, wai yanzu saboda Allah a ce wannan yayi daidai, yarinya karama yanzu da wannan ciki, kuma wanda yake tsaye a bayanta wannan bidiyon wai mijinta ne. Wannan yana nuna tauye 'yancin mata. To ku kalli wannan bidiyon shi kuma. Shi kuma ɗayan bidiyon nan yana bayyana yadda mata 'yan shekara 13 suke zuwa suna karuwanci under age, wanda a dokar Najeriya ma wannan babban laifi ne, ba ma a addini ba. Kafin ma ka zo batun maganar addini. Duka ba su yi magana akan wannan ba, suna magana akan aure. Me yasa ka gane mafi yawancin Kiristoci suke irin wannan criticizing din da sukan addini? Saboda mafi yawancin su ba ta hanyar aure aka haife su ba. To mutumin da ba a haife shi ta hanyar aure ba, shi zai dinga ganin kiman aure? Dole kaga ya dinga kin kyamar aure, na tsanan aure, amma kuma karuwanci da yara ƙanana ke yi a addinin Christianity ake ganin su an kama su fiye da a irga. Wannan bai dame shi ba. Amma a ga mace dai ga ta nan shekaran, a ga mace shekarunta ƙarami tana karuwanci, ba wannan bai dame shi ba, amma a ga mace ta yi aure, wannan damuwarsa ce. Dan Allah ka duba yadda rayuwar nan ta zama. Yanzu kai Kirista kana da bakin da za ka magana ka ce musulma karama an mata aure? Ku zagi musulmi ku ce ya musulmi suna yaƙi ne, suna faɗa ne, suna yin addini ne saboda a ba su mata 70 a aljanna. Mun gode wa Allah, Allah zai ba mu mata aljanna. Ku kuma a duniya kuke ta'ammuli da mata. Gashi nan kuna ta'ammuli da su a coci coci, saboda kun san ba za ku samu a can ba, kuke yin abin da kuka dama da su a coci coci. Yanzu ga nan coci coci ba sa irguwa da ake kama fastoci na kwanciya da mata. Ga yamin coci ɗaya da a Najeriya da ya tsira daga wannan sharri, sai wanda sunan shi bai bayyana ba. Sai wanda sunan shi bai bayyana ba. To saboda haka sako ne zuwa gare ku. Dan Allah ku koyi mutunta juna, ku koyi tsayawa akan tsarin ku. In ku abin da musulmi ke muku bai muku ba, To ku koyi mai da hankali kan abin da ya muku mana. Ku bar musulmi su yi nasu. Yana da wahala duk wa'annan maganganun da kuka muna yi ko wala ku kuke sa muke yin shi, amma ba mu da lokacin ma da za mu ringa muku martani. Wallahi ku kuke sa muke yin shi. Saboda me? Mu mun tsaya a sha'anin addinin mu da gyara tarbiyyar al'ummar mu da addinin mu da aqidan mu, shine abin da muka shagaltu akai. Amma kufa sai kuka zo dole kuka sa dai yanzu muna fitowa mai magana saboda me? Kun rena addinin mu. Sako ne gare ku, kiyaye kanku. In ba haka ba za mu ci gaba da fito da wasu episode episode kan al'amuran addinin ku da coce-cocen ku, sai kun da kanku za ku shiru da bakin ku. Wannan shine. Assalamu alaikum. Ya cika mana neman sa sai ya ce al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. A yau ne muka halatta muku tsarkakan abubuwa da abincin Kiristoci da Yahudawa ya halasta ku ci in sun baku, su ma ya halatta idan kun dafa abinci ku ba su ci. Yana nufin cewa Allah ya buɗa mana abubuwa da dama da muke ta'amuli da su a matsayin halal, kuma ya ce mu guje wa haram. Idan ka lissafa abu nawa ne Allah ya ce kar mu ci, kuma abu nawa ne Allah ya ce mu ci, wannan yana nuna faɗin ni'imar Allah subhanahu wata'ala akan bayinsa, ta yadda ya halatta mana mafi yawan al'amura ya ce halal ne. Idan ka duba a kayan sha da muke sha, abubuwan da za ka lissafa wanda yake haram bai fi ka lissafa abu uku zuwa huɗu ba, amma duk sauran Allah ya ce ku sha halal ne. So amma akwai wanda rashin godiyansa ga Allah yakan sa ya tsallake duk abin da Allah ya halatta din masu yawa, ya damfara abin da Allah ya ce haramun ne. Yanzu abu zai baka mamaki ba, ka kalli duk kayan sha da muke da su masu daɗi masu amfani a jiki, sama ka wanda gaba ɗaya wannan bai dame shi ba sai ya nufi shan giya, giyar da za ta cutar da hankalinsa, giyar da za ta cutar da lafiyarsa, da cutar da kowane ɓari na jikinsa duka. Na tabbata ko baka taba shan giya ba, iya warinta kawai yana damunka. So amma za ga akwai wanda zai tsallake madara, ya tsallake zuma, ya tsallake abubuwa da dama na kayan sha wanda zai gina jikinsa, ya tsallaka ya je haura wa shan giya. To kaga wannan ya kai gaya wajen butulcewa ni'imar da Allah ya masa. To shi yasa a nan da za ka lissafa abubuwa da dama da Allah ya ce haramun ne, to za ka ga ba su da yawa. Sai ma ka yi nazari bai tsayi ka ce to kaza ne aka ce haram, sai duk wani abin da yake kama da kazan. Misali ka ɗauki kayan sha, me haram a cikinta? Iya abin da Allah ya ce haram ne cikin kayan sha ita ce giya. Amma duk wani abin da ba giya ba, in dai za a sha ba zai sa maye ba, da wannan abin halal ne. To kaga ashe abubuwan da Allah ya halatta mana na sha ya fi yawa. Wannan yake nuna Allah ya mana ni'ima masu yawa. Sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. Yau ne na kammala muku addininku, sannan na cika muku ni'imata, kuma na yarje muku addinin musulunci ya zama addininku. Idan ka koma kayan ciye-ciye, wani abu ne Allah ya ce haramun ne? Duk abin da ka sani da yake tsirowa a ƙasa babu wanda Allah ya haramta, duka Allah ya ce mu ci halal ne. Kama daga duk abin da ka sani da yake tsirowa na kayan marmari, na kayan da za a je a dafa, na tsirrai irin su shinkafa da sauransu, babu wani ɓangare da za ka lissafa da Allah ya ce haramun ne a ci. Duka sai ce ku ci, dai ya halatta muku. Haka idan ka zo cikin dabbobi na ni'ima, dabbobi duka a cikin dabbobin da Allah ya haramta mana ba su da yawa. Wa'inda Allah ya halattan su suke da yawa. Yanzu idan ka ce dabban da Allah ya haramta a cikin Kur'ani, Ubangiji sai ya ce kar a ci alade, kar a ci naman wa alade. Hurrimat alaikumul maitatu, na farko sai ya ce kar ku ci mushe, waddam, kar ku ci jini, sai ya ce walahmul khinzir, walahmul khinzir da kuma abin da ya shafi naman alade sai ya haramta. To yanzu idan ka duba cikin Qur'ani abu uku ko ya lissafa ya ce haramun ne: jini, mushe, sai naman alade. To idan ka koma cikin kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Zaka lissafa abubuwa da dama da suke kama da wannan, kamar naman kare, sai ce haramun ne. Sai kuma duk wani abin da yake zuwa ya farauta, ya kamo abubuwa da dama, ya cafko shi, to shi ma sai manzo Allah ce shi ma cin wannan haramun ne. An bayyance abin da kyau? Sannan kuma da irin su hankaka da sauransu. Amma sai ya ce duk kuma abin da ke rayuwa a cikin ruwa, wannan kuma halal ne a ci. To zaka lissafa abubuwan da aka ce haramun ne ba su da yawa, abin da aka ce halal shi yafi yawa. To amma akwai wanda zai iya barin halal ɗin kakaf, sai kuma ya je yana cin wa, yana cin haram. Sai kuma kamar misali mutum ya bar cin naman saniya, ya bar cin naman rago, kawai kuma yana cin alade. Duk ya tsallake wayannan naman, ga naman menene, ga naman kaza, ga duk waɗannan abubuwa ne da Allah ya ce halal ne a ci su. Amma duka wannan ba su mishi ba, sai tsallaka zai tafi wa, sai tafi ya je wajen naman kare ko kuma naman alade, sai je ya kama yankawa yana ci. Bayan Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, na halatta muku daɗaɗan awa, daɗaɗan abubuwa, na halatta muku abubuwan da zai zama masu amfani gare ku. To shi yasa idan muka duba wannan da kyau, kiga zai iya ba mu dama mu fahimci cewa ni'imar da Ubangiji ya mana akai suna da matuƙar yawa. So amma akwai wanda gaba ɗaya ni'imar bai dame su ba, sai su koma neman abin da Allah ya haramta din, wanda shine jin daɗin su. Allah ya kiyaye. To wannan shine. To sai ke cewa idan muka duba akwai abubuwa da Allah ya halatta mana irin su auduga, suna cikin halal da za a yi ta'ammuli da su a amfanar su kan abubuwa da yawa, da irin su aure. Shi ma kaga aure wani abu ne wanda Allah ya buɗe ya ce to halal ne, sai ya halarci mata, sai kuma ya halarci maza, sai ce halal ne. To akwai wanda kakkaf sai su bar auren sai su koma suna neman jinsin juna. Kaga tunani ya lalace. Tunani ya lalace. To gashi Allah ya halitta mana mata, sai kuma Allah ya halitta wa mata maza. A cikin matan sai Allah ya ce an baka dama ka auri tun daga ɗaya har zuwa huɗu. Sai ya ce to amma kar ka yi ta'addanci, ka tsaya iya wannan da ya halatta maka, kar ka yadda ka ƙetare iyaka zuwa ga abin da Allah bai halatta maka ba. Sai ce to sai dai abin da Allah ya halatta maka na bayi. To sai ya halatta mana wannan. To za a ko wa'inda sun ma bar auren 'yan adam sun koma auren dabbobi. Za a iya samun mutum ya tafi ya samu wani kare ya ce to ita ce sun fahimci juna da shi ga karen, da haka ita ce matar da zai aura. Sai a zo coci ko a zo wani dan kware-kwaren fada haka, sai a zo a tara jama'a, sai a ce ana ɗauran auren wane da karen gidansa, kuma aure ya ɗauru. A wakal a karen kwalliya. Ka duba duk abin da Allah ya sa wa ni'ima na jikin mata, shi yanzu gaba ɗaya ya sa kafa ya shuro wannan, sai kuma zuwa ga.